Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 100. Tab. Ke kan baki san ciwon kanki ba ko kaɗan. Yau wannan abin tashin hankalin da me yayi kama har da kike faɗin wai ta ƙare. Ta ƙare mawa kenan kike nufi yanzu mu ko ku da baku da madafa kamar kowa. Ai mu muna da gidan iyaye sai mu koma can mu zauna, ku kuwa ina za ku da baku da gidan uba. Mu dai wallahi an cuce mu, an zalunce mu, sai dai mu ce Allah ya isar mana kawai. An cuci na ƙauye saboda ha'inci da zalunci, ɗan gidan ma da za a tsira da shi a kama a sayarwa mutane su rasa matsuguni sai raɓe-raɓe. Sadauki ya miƙe tsab ya fara fita daga ɗakin. Bayan fitar Nafisa ya bi bayan ta. Sai Mama da Amira da Maryam suka miƙe su ma suka fice daga ɗakin ransu a ɓace. Lokacin Umma ke faɗin, munafukai kawai, kun kai ga yadda kuke so, ai dama kurunku suke nan duk su mamaye gidan, to gashi Allah ya cika muku, ai gida ya zama naku. Sagir da ke zaune ƙasa saman kafet ya ce, haba haba Umma, yanzu me laifin yaya Sadauki a gidan nan? Mai laifi daban, wanda bai da laifi ya taimake ya raba mu da gararan ba a saman titi kuma za a ga laifin shi a banza. Gaskiya wannan ba adalci ba ne. Ku yi wa kanku nasiha, ku san me ke a gabanmu. Ba wai mu zauna kuma muna cusa ƙiyayya junanmu ba a haka. Ya miƙe ya fita daga falon, shi ma ran shi a ɓace ya saka takalman shi bar falon. Nan dai suka yi ta watsewa ɗaya bayan ɗaya a falon, kowa jikin shi ya mutu don ba su taɓa zaton wannan hukuncin Baba zai iya yankewa a kansu ba. Da sannu yau Allah ya yi mun gama exam ɗin, mun gama final exam ɗin mu gaba ɗaya, sai dai fatan alheri, Allah ya ba da sa'a kawai wa kowa da ya zana exam ɗin shi a matsayin finalist. Kuma muna gamawa da sati 2 muka ɗaga zuwa waje da yayi Sadauki, inda ni kaina ban san tsawon lokacin da za mu ɗauka a can ba. Idan mun tafi, mun fara zuwa ƙasar Hong Kong, inda muka share kusan wata ɗaya a ƙasar muna hutawa kawai da ni da shi sai ɗan mu Amir da yanzu ya yi wayo sosai, zaka ce watan shi ya zarta ya kai shekara ma. Sosai nake jin daɗin yadda muke rayuwa a wannan ƙasar a tsakanin mu ukun nan, inda so ne da ƙauna tsantsarta ake gwada wa juna, don kowanmu yana son ɗan uwansa. Mun shaƙu da juna fiye da tsammanin komai, kowa a tare muke komai, a tare muke yin sa. Zai kwashe mu ya ta yawo da mu muna ganin gurare tare da yin hotuna masu kyau. Mun bar ƙasar zuwa ƙasar Barcelona, inda za su buga ƙwallo da aka ɗauke shi wani contract mai tsada da kuɗi masu yawa. Ina zaune ina kallon shi yana shirin abubuwan da yake buƙatar da za mu tafi da su a gurin wasan. Can ya ɗago kai ya kalle ni ya sake min lallausar murmushi ya ce, kina kallon yadda mijinki ke fita gurin neman kuɗin halaliyar mu ko? Tsab ya shirya cikin wasu ƙananan kaya, sai ga wani abokin shi Daniel ya zo da shi za mu tafi. Na ɗauki ɗan jakar da na saka kayan mu a ciki muka kama hanya sai gurin da za a yi wasan bal ɗin. Muna isa ranar na ga inda aka san muhimmancin wasan ƙwallon ƙafa, don na ga taron ɗan mutum da ban taɓa gani ba a duniya. Wata baturiya ta karɓi Amir a hannuna da sauri ta ce ni ma na biyo ta. Nan muka shiga wani ɗaki, ta miƙo min riga mai tambarin 'yan wasan, inda shi ma Amir ɗin ta saka mai rigar 'yan ƙwallo na yara mai taushi da tambarin mai tasu tambarin. Hijab ne a jikina irin ɗan ƙaramin nan, ta karɓa ta je ta saka, aka buga mai tambarin su. Na saka rigar saman dogon rigar da ke a jikina tare da hijab ɗin. Nan take na saje da duk wanda yake a gurin. Suka miƙo min wani ɗan abun wasa kamar wai na riƙa. Ni kan na samu abin yi wa Amir wasa da shi. Muna fitowa a wani guri da sai wanda aka yarda da shi zai shiga gurin. Nan na ga 'yan wasan ƙwallon duniya birjit da su suna ta motsa jikinsu kafin a shiga filin. Can na hango Sadauki, rana na farko da na fara ganin shi sanye da kayansu na 'yan ƙwallo. Yana gani na ya bar abin da yake nufo ni yana murmushi. Nan sauran abokan shi ke tambayar shi wai matar shi ce da ɗan shi. Yadda ya rungume mini ya tabbatar masa da amsar da suke son ji daga bakinsa. Don haɗa kaina da nashi da na Amir yayi guri ɗaya, a hankali yake faɗin, kimin addu'a Fatima, Allah ya ba mu sa'ar wasan nan.
Da za a buga a yau. Na ce, "Yaya, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya sa a dace da abin da aka zo nema ta hanyar alkhairi." Ya ce, "Amin." Dan 'yan jarida da sauran midiya suka shiga ɗaukar mu hotuna kala-kala. Wasa ya yi wasa, su Sadauki sun yi nasara. Aiko guri ya kaure da ihun murna. Nan muka kutsa muka shiga filin, aka yi ta mana hotuna tare da su, suna ta ɗaukar Amir, kowa da kalar maganar da yake idan ya ɗauke shi aka yi masa hoto, suna kiran shi da Little UF. Washe gari na ga karramawar ranar sai sha ya shaye da lashe-lashe da tsotson juna ake yi. Abin da ya ban mamaki shine ina zaune na dawo a gajiye, waya na ya nuna min saƙo ya shigo. Ina dubawa, Yaya Sagir ne ya turo min da hotuna da aka yi mana a gurin kala-kala, wasu ma ban san an yi su ba. Yana taya ni murna, na mayar mashi da amsa da "Na gode yayana" kawai. Watan mu cikin na uku kenan yanzu rabon mu da gida, ga wani irin mahaukacin soyayya da so da ƙaunar da yake gwada mana ni da Amir ɗin. Abin har yana bani tsoro irin yadda yake kashe mana kuɗi haka, har sai da ya kai na ce mai, "Yayana, kayan nan fa sun isa haka." Sai dai ya girgiza min kai kawai ya ce, "Queen, idan ban kashe muku ba na kashe wasu kuɗi na haka a rayuwata ni kuwa?" Ni kan ban cewa da shi dole, ni kan ban da ta cewa dole na saka mai ido na bi shi da kallon mamaki, don sai nake ganin kamar ba Yaya Sadaukin da na sani a baya ba ne. Wanda tsaraba ma idan ya siyo babu rabona a cikinsa, sai idan mama na ta yi min ci da ƙarfi nake samu daga gare shi. Allah mai iko, sai gashi yau ni ce ɗungurungun a gurin sayan kayan baki ɗaya. Haka Amir ya sha kayan wasan yara su kekuna da jirage, teddy, ga abin koyon haruffa na English da Arab kala-kala, kowanne da kalan sautinsa, bayan ya san cewa akwai sa a gida wanda ya sayo tun yaron yana ciki ma. Kafin mu bar ƙasar ya turo da kayan gida ta hannun Yaya Bashir, kayan za su faɗa. Wayanda na sani kenan, wanda ban sani ba sai idan mun isa zan gansu a can idan Allah ya kai mu. Daga can ba mu nufi Dubai ɗin ba, wai suna da meeting a US da za su yi a can da 'yan ƙwallo. Sai da muka share wata ɗaya a ƙasar, inda ya ƙara haɗa business da wasu Turawa na ƙasar don ya saka hannun jari a tare da su. Nan ma bai bar mu haka nan ba, sai da ya mana sayayya kamar wanda zai haɗa kayan lefe. Sutura na alfarma da atamfofi masu tsadar gaske ya saya mana a nan ƙasar. Ni kaina a lokacin na san na zama wata daga cikin matan manya a ƙasar. A ƙasata kenan. Gashi nayi wani irin kyau, fata na yayi wani irin lub-lub da shi, tamkar dai irin matan Larabawan Pakistan ɗin nan. Hakan ni da kaina na san na samu canji a rayuwata. Mun shiga ƙasar Dubai, wanda a lokacin watan mu 4 rabon mu da gida kenan, har na fara kewar gida da 'yan uwana. Duk da ina waya da duk wanda na kewar shi a raina, amma duk da haka ina son gani na a gida. A ƙasar Dubai na ga mata ƙasashe masu ji da kansu, duk da na taɓa zuwa, amma sai wannan zuwan ya zama min kamar na farko a rayuwata. Ga matan Najeriya nan zaka ce tamkar a gida Najeriya kake. Nan na ɗan sake jiki, na ji ɗan sauƙin shauƙin gida da nake yi a raina, duk da irin kulan da muke samu a gurinsa. Sam Sadauki baya yarda ne hulɗa da matan Hausawan da muke haɗuwa da su a can, a ce wai shi bai yarda da hulɗa da irin wayannan matan ba da ke baro gidansu zuwa wata uwar duniya sunan neman kuɗi. Gashi suna son yin hulɗa da ni, amma sai ya ce musu ni matata ɓoye ta nake dan matar kulle ce ita. Mutum zai yi mamakin yadda matan manyan ƙasar mu suke a can birjit da su, zaka ce a gida Najeriya ne mutum yake ganin su, ba wai ba wani ɓoyewa ba ne kamar nan da ba a ganin su sai da tiket. Gashi da farin jinin jama'a a tare da shi, duk kowa yana son shi, wanda hakan ne mu ma iyalin shi ya shafe mu, don mutane suna haba-haba da mu a can. Kwanan mu 2 a masaukin mu na Dubai ɗin muka ɗunguma zuwa airport, inda za mu biya ƙasar Saudiya mu yi umara a can kafin mu dawo gida Najeriya. Mun isa ƙasar, mun yi ziyarar fiyayyen halitta Manzon Allah Manzon Rahma a Madina, muka ɗan fi daɗewa a can ɗin. Ranar Juma'a muka shiga garin Makka, muka fara umra tare da sallar Juma'a. Addu'o'in da na yi a can sun fi yawa akan samun shiryuwa da kariya Na zuri'a da neman zaman lafiya a gidan aurena tare da mijina da sauran 'yan uwana musulmai. Muna shirin dawowa ne zazzaɓi nake fama da shi ya tsananta a kaina, wanda dole muka tafi asibiti ganin likita a can ɗin. Ba mu sha wahalar ganin likita ba sosai, kasancewar da wani abokin wasansa Sadauki ɗan ƙasar muke tare. Da aka shiga min duk wani test da binciken da ya dace a yi min a lokacin, inda a take result ya fito ciki ne a jikina ɗan wata 3 kuma again. Ya ƙara auna ni tare da min wasu bincike, komai nawa normal. Ya bamu shawara akan Amir da zaran ya ɗan ƙara shan nono na wata ɗaya mu cire shi daga nono. Ya bamu magani na yara da za mu dinga bashi yana sha kafin a yaye shi daga nono. Muna barin asibiti masaukinmu muka koma, inda Sadauki ya rungumo ni zuwa jikinsa yana murna tare da faɗin, "My queen, ban san irin godiyar da zan miki ba a rayuwata. Don kin min komai a rayuwana, ga shi a ɗan ƙanƙanin lokaci zaki wadata ni da zuri'a a gidana kyawawa abin son kowa." Nan ya nemo bakina muka manne wa junanmu, sai kalmar godiya yake sako min tare da ƙara manne ni a jikinsa. Ba mu ɗauki lokaci ba da na ji sauƙi sosai muka dawo gida Najeriya cikin 'yan uwanmu tare da tarin arziki da alkhairi mai yawa da muka kawo da shi gida. Muka dawo da shi gida. Mun kwana a garin Abuja kafin mu kama hanya zuwa Sokoto birnin Shehu, inda 'yan uwa da abokan arziki muka samu suna jiran mu a airport ɗin. Yawancin masu taron mu 'yan zuwa taya shi murnar samun wannan babban nasara ne na shugabancin wannan babban kamfanin da zai jagoranta a ƙasar mu. Mun sako daga matakalan jirgin cikin shiga irin ta alfarma da na saba yi a yanzu don fitar kunya. Idanuwan mutane cas a kanmu, wanda na yi mamakin ganin wannan taron da aka yi mana a gurin. Yana saɓe da ɗan shi a kafaɗar shi yayin da nake biye a bayan shi ina saukowa a hankali daga matakalar jirgin. Da aka shiga watso mana flowers masu kyau da ƙamshi. Ana ta mana sannu da zuwa a cikin taron nan haka Maryam ta kutso kai. Ta rungume ni ta baya, take muka rungume junanmu a cikin murna da shauƙin ganin junanmu. Dan wani lokaci kaɗan ta sake ni tare da ɗagowa ta ɗan kalle ni tana cewa, "Wai Fatima ke ce haka ko dai mafarki nake yi?" Na ce, "Kai haba anti na, ba gani a gaban ki ba." Ta ce, "Kin ga yadda kika koma gaba ɗaya, kin koma kin zama ta irin big madam da ke." Murmushi ne na ƙara jawo ta na hugging ɗinta tare da raɗa mata cewa, "Aikin yayanki ne haka 'yar uwa." Muryar shi ne a cikin taron yana faɗin, "Ke 'yar surutu, a gajiye take, please ki bar ta ta huta tukun. Kin wani tsare ta da gulmarki." Na ce, "Haba yaya, baka ko tausayin mu, yaushe rabon mu da ganin junan mu ne wai?" Ya jawo hannuna tare da watsa mata rara yake cewa, "Kwa yi gulmar a gida idan kun haɗu a can." Gaba ɗaya da masu taron mu muka wuce zuwa gidanmu, sai dai na yi matuƙar mamaki da ganin an canza hanyar da na sani zuwa gidanmu, inda na ga an shiga wani makeken gida mai wani irin ƙaton gate ginin gidan. Sai na tsaya ba sai na tsaya faɗin shi ba don har da bene a gidan. Nan ma 'yan uwa ne mata dam a gidan. A hankali ya raɗa min cewa, "Welcome to our new house, queen." A hankali na sauko ƙafa na waje, wanda don samun daula ya yi wani lub-lub da shi fari fat gwanin ban sha'awa. 'Yan uwa ne da abokan arziki birjit a gidan, ba masaka tsinke a ko'ina na gidan, sai motoci za suka harabar gidan a wajen gida. Hankali ya zagayo inda nake a tsaye, ban yi aune ba sai ganin yaron journalist na yi a gaba da kayan aikinsu. Nan suka fara jero min tambaya ina riƙe ga hannun Sadauki da ya maƙale ni. Sun fara tambaya na sunana da alaƙata da shi. Na fara da sallama irin ta addinin Musulunci, wanda ni ban ma san wai Hausa ya canza salo ba, in ji mutanen da ke gurin. Na ce, "Sunana Fatima Abdullahi, mata a gidan Umar Faruk da ake kira da UF, ɗan wasan ƙwallon ƙafa na international." Suka ce, "Hajiya, wani irin farin ciki zaki nuna wa mutane a wannan tafiyar da duniya ke ganin kun yi da mai gidanki mai tarin nasarori a cikinsa?" Na ce, "To alhamdulillah, idan gaskiya ba zan iya nuna farin ciki da adadin da na ji ba a cikin wannan yanayi da muka sa kanmu a cikinsa ba, sai dai kawai na ce na gode wa Allah Ubangiji da ya kai mijina a wannan matsayin, tare da ƙara gode wa iyayen mai gidan nawa, wanda da taimakon addu'ar da iyaye ke muna muka kai ga wannan matsayin da muke ciki a yau." Na ce ina matuƙar alfahari da gode wa Allah da kasancewar mijina a cikin wannan matsayin da Ubangiji ya nufe shi da zama a yau.
Ina ma kowa fatan alkhairi a rayuwar shi da fatan ƙara samun nasara ga duk wani abin alkhairi da wani ke buƙatar yi a rayuwarsa. Haka dai suka ci gaba da mun tambayoyi ina ba su amsa, sai dai na ce ina wa kowa fatan alkhairi a rayuwar shi kamar yadda su ma suka taru a nan dan ni da iyalina. Ina komawa fatan alheri, shi ma mutumin ya ce ina ma kowa fatan alkhairi, shi ma mutumin ya ce na gode da lokacin da kika ba mu, shi ma ya ce ya gode. Nan suka jaye kayan aikinsu suka ba mu guri inda muka shiga gaisawa da mutane da ke jiran mu a harabar gidan. Can na hango Anta Amira da wani dogon mutum a tsaye daga gefe ɗaya. Na zara hannuna daga riƙon da Sadauki ya min na nufa gurinta. Da ɗan sauri na na rungumo ta a jikina, ita ma dai ba laifi ta riƙo ni ɗin tana ɗan murmushin yaƙe a fuskarta. Na ce, "Anti, na yi missing ɗinku, mun same ku lafiya?" Ta ce, "Mun dai yi missing ɗin ɗan uwanmu kawai, Bintu." Na san magana ta faɗa min dan tana faɗan haka bata tsaya ba ta wuce zuwa gurin Sadauki. Mutumin ya bi bayanta ta bar ni a tsaye nan. Na ji an dafa kafaɗata ina jiyawa. Anti Maryam ce ta ce, "Kada ki damu don ko kin saba da halinta ai." Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.